Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Insha Allah kama za mu yi magana ne akan masu fama da matsalan bushewan fata, musamman yanzu lokacin sanyi ya zo, ana fama da matsalan bushewan fata. Fata tana tattarewa, tana yamushewa, tana yawan bushewa, tana yawan bushewa fata, ko tsatsagewar fata, ko wani kurji-kurjin fata da dai sauran abubuwa na matsalolin fata. To mutum zai iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa domin ya magance wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Yanda za a yi shi ne za a nemi raƙumi, mun san yadda raƙumi yake, na da tozo, tozo. To wannan tozon raƙumin ba kitse ba ne ba, kuma ba nama ba ne ba, wani sinadari ne da Allah ya ajiye. So kuma wannan tozon raƙumin aka narka shi yana zama kamar kitse, mai ne, yana zama kamar kitse. To mutum zai je ya nemo wannan tozon raƙumin, za ki je ki nemo wannan tozon raƙumin, ki ce a ɗan baki kaɗan tozon raƙumi, aka baki sai ki zo ki sa shi a wuta, za ki ga ya narke. In ya narke sai ki samu roba ki zuba shi, za ki ga ya koma ya haɗe. So wannan tozon raƙumin shi za ki na ɗiba kina zuba a man shafawar ki, ki ɗibi tozon raƙumin nan ki zuba a man shafawar ki, saboda yana da ƙarni za ki iya haɗa shi da turare. Ko kuma ki samu tozon raƙumin nan sai ki zuba shi da man za'afaran ko man wardi, rose oil, ko kuma man za'afaran, saffron oil, sai ki zuba a ciki. In kika zuba sai kina shafawa a jikinki. To fatar ki ba tana bushewa ba. Duk wani matsalolin fata, fatan ki za ta yi kyau, za ta yi fari, za ta yi haske, za ta yi kyau cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.